سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, wanda a cikinsa muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya, wallafar al-imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. In ba manta ba, har yanzu muna cikin kitabu al-uqud al-mushakila li al-aqdiyati wash-shahadat, wato littafi wanda yake bayani akan hulɗoɗi da suke kamanceceniya da alƙalanci da kuma shaidu. A satin da ya gabata mun tsaya a cikin wani littafi akan babi na shida, wanda babi na shida yana bayani ne akan hamala da kafala da za'ama da zaman, wato a ɗaukar nauyi ko garanti, wanda mun yi bayani dogo a kansa. Yau bi iznihi ta'ala za mu tashi akan babi na bakwai. Ya ce albabu sabi, babi na bakwai, fil hawala, a cikin hawala. Hawala wani babi ne daga cikin babubukan fikihu. Abinda ake nufi da shi, mayar da mai bin bashi zuwa wani wanda ake bin sa bashi. Misali, wani yana bin ka bashi, kai kana bin wani bashi. Mai bin bashin sai ka mayar da shi zuwa wajen wanda yake bin ka bashi, ka ce ya karɓa a wajensa. To wannan abu ya halatta a shari'a, babi ne mai zaman kansa daga cikin babubbuka na shari'a. Sai ce wahiya ala nau'aini, ita hawala ta kasu gida biyu: ihalatu qat'in wa ihalatu iznin. Akwai hawala ta yankewa, akwai kuma hawala ta izini. Sai ce fa amma ihalatul qat'i, a sani ita hawala ta yankewa, fala ta juzu fil mazhab, a mazhabar Malikiya ba ta halatta illa bi thalathati shurut, sai da sharaɗai guda uku a mazhabar Malikiya. Wannan sharaɗin da za mu faɗa na mazhabar Malikiya ne. Ash-shartul awwal, sharaɗi na farko, an yakuna dainul muhalu bihi qad halla, bashi wanda za a mayar da wani a kansa ya zamo lokacin biyansa ya yi. Ana kai bashin da ake binka ya zama lokacin biyansa ya yi, to shi ne halatta kai kuma ka ce a je wajen wani ya ba da, kai kuma kana binsa bashi, sai ka ce ya ba da bashi. Sawa'un kana al-muhalu fihi, duka abu ɗaya ne, inda za ka mayar da bashin shi wajen daidai ne, kad halla, lokacin biyan kai wanda kake bi yayi, aw lam yahul, ko kuma lokacin biyan wanda kake bi bai yi ba. To kai ya halatta in dai lokacin karɓar naka yayi, to ka mayar da shi wanda yake bin ka bashin zuwa kai wanda kake bi. Ma'ana ba a yin hawala in lokacin karɓar bashi na farko bai yi ba, amma idan lokacin karɓar bashi na farko yayi, to ya halatta a kai transferin ɗin bashin naka zuwa can wajen wanda kake bi. Yace wala tajuzu bima lam yahilla, ba a yin hawala, baya halatta a mazhabin Malikiya a yi hawala da abin da lokacin biyan bashin bai ba, sawa'un kana al-muhalu fihi qad halla am la, daidai ne inda zaka mayar da bashin lokacin biyan yayi ko bai ba. Li'annahu, domin cewa in haka ya zama kafin kai naka yi, sai ya zama na lokacin biyan ka bai ba, sai ya zo sai ka tura shi wajen wanda kake bi, to wannan bai dace ba. Shine ya ce wala tajuzu bima lam yahilla, li'annahu bai'u dainin bi dainin, domin cewa shi wannan cinikin bashi ne da bashi. To.
A ƙa'idar shari'a cinikin bashi da bashi bai halatta ba, domin riba tana shiga ciki. A sharɗu thani, sharaɗi na biyu, an ya kuna dainul muhalu bihi musawiyan lil muhali fihi, ya zamo bashin da aka mayar da mutum a kansa ya yi daidai da bashin da aka mayar a cikinsa. Ma'ana kai bashin da ake binka ya zamo ya yi daidai da bashin da kai kake bi, daidai wa daida. Fi sifati, a cikin siffarsa. In kuɗi ne ya zama kuɗi, idan kayan abinci ne ya zama kayan abinci, in kayan kasuwa ne ya zama kayan kasuwa. Lallai shi ne aka ce fi sifa, a cikin sifa, wal miqdar, da gwargwado. Idan kuɗi ne to sai ya zama naira, in naira ce kuma a zama gwargwadonta kamar miliyan 1. To idan kai ana binka miliyan 1, kai kuma 800,000 kake bi, to a nan wajen bai halatta ba. Ko kuma ana binka shinkafa 'yar gwamnati, kai kuma wanda kake bi shinkafa 'yar gida kake binsa, to shi ma wannan bai halatta ba. Shi ne ce fala ya juzu, bai halatta ba, an ya kuna ahaduhuma, ɗayansu ya kasance aƙalla, mafi ƙaranci, au aksara, ko mafi yawa, au adna, ko mafi ƙasƙanci, au a'la, ko mafi ɗaukaka. Li'annahu yakhruju anil ihala, domin in aka yi haka to abin ya fita daga tsari na hawala ilal bai'i, zuwa tsarin cinikayya. Fa yadkhuluhu ad-dainu bid-daini, to a lokacin sai cinikin bashi da bashi ya shiga, shi kuma cinikin bashi da bashi bai halatta ba. Ash-shartu thalith, sharadi na uku, Allah ya kuna dainani aw ahaduhuma ta'aman min salami. Kada basussukan guda biyu ko ɗaya daga cikinsu ya zamo abinci ne na salami. Li'annahu bai'u ta'ami, domin shi idan abinci ne na salami, mun yi maganar salami a baya, ya ce domin haka li'annahu bai'u ta'ami qabla qabdihi, domin zai zamo hulɗar siyar da abinci ne kafin a karɓe shi. Sai ce fa idza waqa'atil ihala, idan hawala ta wakana, bari'at bi hadhimatil muhil min ad-dayn. To kai mutum na farko da ake binka bashi na farko, in dai aka zo aka yi agreement, ka tura wani zuwa wajen wanda kake bi bashi, aka yadda ga kowa ya aminta, to kai zimmaka ta kuɓuta, ma'ana ba zai ƙara zuwa ya ce yana binka bashi ba. Min ad-dayn alladhi kana alaihi, daga bashin da yake kanka kai mutum na farko, lil muhali, zuwa wajen wanda aka turawa. Kai wanda ka tura shi kenan yanzu shi zai yi. Wantakala, to shi wanda ka tura ɗin, shi mai binka bashi, to sai ya tafi ila talabil muhali alaihi, wajen wanda aka ce kai kake bin sa bashi, to shi zai yanzu hulɗarsu su za su dinga yi, kai ka riga ka wanke kanka ka fita. Wala ruju'a lil muhal alal muhili, shi wanda ka tura mai binka bashi na farko ba zai dawo a kanka ba kai da ka tura shi. In aflasal muhalu alaihi, in aka samu shi wancan da aka je kai kake bin sa bashi kenan, sai aka samu cewa ya zama fallasashe, ma'ana yanzu an yi masa tatas saboda ya shiga cikin rigima, hulɗoɗi sun masa yawa, duk an ƙwace komai nasa. To kai na farko da ka ce ya je wajen wancan, sai aka samu wancan ɗin ya riga ya zama fallasashe, to ba za a dawo wajenka kai da ake bin bashin farko a ce sai ka biya ba. Au ankara, ko kuma da aka je wajensa sai ya inkari, sai ce ba abinsa bashi, to kai ba za a dawo wajenka na farko ba ƙa'ida. Illa an yakuna al-muhil, sai dai idan kai mutum na farko wanda ka ce a koma wajen wancan bashin ɗin, sai dai idan ka kasance ƙadgarar muhal, ya ka yaudari shi mai binka bashi na farko, ka ce ya je wajen wancan, kana sane Kana bin sa bashi amma ka san bashi da kuɗi, ka yaudare shi. Likaunihi ya'lamu falsal muhali alaihi, saboda ya kasance ya san cewa wancan da aka tura cewa ya bada bashin ya san cewa yanzu ya zamo fallasashe, bashi da kuɗi. Aw butlan haqqihi, ko kuma ya tabbatar da cewa shi haƙƙin da yake claiming yanzu an je kotu an ce a'a, wannan ɓataccen haƙƙi ne. Qablahu, kafin sa, walam ya'lamil muhalu bidhalika, kuma shi wanda yake bin mutum na farko bai san da duk wannan badakalar ba. To a lokacin ba za a ce shi mai bin bashin farko ya yi asara ba. A dole sai ya dawo wajen wanda yake bin bashi mutum farko, ba zai je wajen wancan mutumin da aka mai da shi zuwa wajensa ba. Saboda me? Saboda shi mutum na farko wanda ake bin bashi original na farko ya san da yanayin wancan mutumin, to don haka sai ya biya shi kuɗinsa ko abin da yake binsa. Wa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i yake cewa la yarji'u 'ala al-muhili, ba zai koma zuwa wajen wanda ya mayar da shi zuwa mai bin wanda ake bin bashi na biyu ba, garrahu, sawa'un ya yaudare shi aw lam yaghurrahu, ko bai yaudare shi ba. To yanzu mun yi gama magana akan hawala ta yankewa, ita ce ta farko, hawalar yankewa. To sai magana ta biyu, duk waɗannan sharaɗai guda uku suna ƙarƙashin hawala ta yankewa. To sai hawala ta biyu, ita ce hawala ta izini. Sai cewa ammal izinu, amma hawala ta izini, fa huwa kattawkili, to ita kamar wakilci ce, kamar wakiltawa ce, alal qabdi, a bisa karɓar abu, wal iqtita'i, da cira. Yawa, karɓar abu da cira. Fa yajuzu bima halla, to dan haka ita hawala ta izini tana halatta da abin da wato lokacinsa yayi, wa bima lam yahil, da kuma abin da lokacinsa bai ba. Sai ce wala tabra'u bihi dhimmatul muhil, to hawala ta izini a sani zimmar wanda ya mayar da mutum zuwa wani mutum, to zimmarsa ba za ta kuɓuta ba hatta ya qabidal muhalu, har sai an tabbatar da cewa wanda aka mayar da shi zuwa wanda ake bi bashi na biyu cewa ya je wajensa kuma ya karɓa. Shine hatta ya qabidal muhalu, har sai wanda aka mayar ya karɓa, minal muhali alaihi, zuwa wajen wanda aka mayar a kansa, malahu, ya karɓi dukiyarsa. Sai ce wa yajuzu lil muhili, ya halatta game wato mayar da mutum zuwa waninsa don karɓar bashi, an yi azilal muhala fil izin, ya kwaɓe wanda aka tura shi ɗin a cikin izininsa, alal qabdi, a bisa karɓa. Mutum ya ce yana bin ka bashi, ka zo wajensa bashi na izini, sai ka ce to ka je wajen wani nema izini ya baka kaza. To kafin ya je sai ka ce a'a, na fasa, ka zo ni zan baka kayan ka. To wannan ya halatta. Shine wa yajuzu lil muhili an ya'zila al muhal fil idhni ala al qabdi. Sai ce wala yajuzu lahu azluhu, bai halatta gare shi ya cire shi ba, ya kwabe shi ba, fi ihalatil qat'i, a cikin hawala ta yankewa. Yace wa yushtaratu fil ihalati wal idhni, ana sharɗanta wa a cikin ihala ta izini ridal muhil, ya zamo wanda ya mayar da mutum na farko ya yarda, wal muhal, da shi ma wanda aka ce ya je wajen wancan mutum na biyu ya karɓi kuɗinsa, sai kowa ya yarda. Wala yushtaratu ridal muhali alaihi, amma ba a sharɗanta yardar wanda aka yi masa ihala a kansa, shi mutum na biyu kenan da ake bin sa bashi. Khilafan li Dawud, saɓanin al-Imam Dawud az-Zahiri. Sai ce wala yalzamul muhala qubulul ihalati, baya lazimtar wanda aka yi wa ihala ya zama ya karɓi ihalar, khilafan li Dawud, shi ma sabanin al-Imam Dawud az-Zahiri, wallahu ta'ala a'lam. To wannan kaɗan kenan Daga cikin hukunce-hukunce na hawala, kamar yadda ya zo a cikin littafin Alƙawanin Alfiqhiyya, albabu thani, babi na 8, fil wakalati, a cikin wakilci. Shi ma wakilci wato hulɗa ce mai zaman kanta, mai matsaloli da yawa. A cikin wannan littafi ya tattauna su, ya ce wa fihi sittu masail, a cikin wakilci akwai matsaloli guda shida. Almas'alatul ula, mas'ala ta farko, fil mukili, a cikin mai wakilci. Ana wannan mas'alar za ta tattauna a ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine mai wakilci, wanda yake wakiltawa, wal wakili, da kuma wakili wanda ake wakiltawa kenan, wanda yake wakiltawa da wanda ake wakiltawa. Sai ce wata juzu wakalatul ga'i, wakilcin wanda baya nan ya halatta, wal mar'ati ya halatta, hakan nan wakilcin mace, wal maridi, da mara lafiya, ittifaqan, bisa ittifaqin malaman mazhaba. Wa wakalatul hadir sahih, hakan nan wakilcin mutumin da yake zaune a gari mai lafiya ya halatta, khilafan li Abi Hanifata, sabanin Imamu Abu Hanifa. Sai ce wa ammal wakil, amman shi wakili wanda za a wakilta kenan, fa kullu man jaza lahu tasarruf, shine dukkanin wanda ya halatta a gare shi ya tasarrufi li nafsihi, akan karan kansa, fi shay'in, a cikin wani abu. Duk wanda ya halatta a shar'ance ya yi tasarrufi a karan kansa a cikin wani abu, to jaza lahu an yanuba fihi an gairi, to ya halatta ya wakilta waninsa ya zamo a madadinsa. Illa annahu la yajuzu tawkilul aduwwi ala aduwwi, aka ce sai dai da al'amarin yake, baya halatta maƙiyi ya wakilta abokin gabarsa, wato akan abokin gabarsa. Wala yajuzu tawkilul kafiri ala bai'in aw shira'in aw silmi, baya halatta a wakilta kafiri a bisa cinikayya, siyarwa ko siye ko salami, li'alla yaf'al al-harama, saboda kada ya aikata haramu. Wala tawkilihi, kuma bai halatta a wakilta kafiri ba, ala qabdin, a bisa karɓar wani abu, minal muslimina, daga musulmi, li'alla yasta'li alaihim, saboda kada ya daga kai a wajensu. Almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fi ma tasihhu alwakalatu fihi wa ma la tasihhu, a cikin abin da wakilci yake inganta a ciki da kuma abin da wakilci baya inganta a cikinsa. Wannan mas'ala za ta tattauna wannan. Ya ce wata juzul wakalatu, wakilci na halatta, fi kulli ma tasihhu niyabatu fi, a cikin abin da duk abin da wakilci maye gurbi yake halatta a cikinsa, min al'umuril maliyyati, daga cikin al'amuran dukiya, wa gairiha, da waninta, wal ibada, sannan ana yin hukunci a cikin harkoki na ibada, wal qurbat, hakan nan ana yin wakilci a cikin harkoki na neman kusanci zuwa ga Allah. Illa al ibadatal muta'alliqata bil abdan, sai dai ibadu waɗanda suke rataye da jiki, wanda ibadar da jiki ake yi, to ba a wakilta wani a ciki. Kasalati, kamar sallah, ba za ka ce ka wakilta wani ya maka sallah ba, domin wannan ibada ta ta'allaka da jiki, kai za ka yi, jikinka ake so yi wannan. Wasu ne, hakan nan ba a yin wakilci a cikin abin da ya shafi azumi. Fala tasihhu niyabatu fiha, duk ibadar da ake yi da jiki baya inganta a yi wakilci a ciki. Amma wata sihhu fil ibadati muta'alliqati bil amwal, ya halatta a yi wakilci a cikin ibadu da suke da alaƙa da dukiyoyi, kan zakati, kamar zakka. Za ka fitar da zakka, wataƙila ba ka kusa, sai ka turo wani kuɗin ka ce ya fitar ya raba wa mutane.
Wannan ya halatta. Waqtulifa fi sihhatiha fil hajj, an yi saɓani a wajen ingancin wakilci a aikin haji. Amma zance mafi inganci, baya halatta ga mutum ya ba da wakilci a cikin aikin haji matuƙar yana raye, yana da ƙarfi, yana da lafiya. To wannan mutum bai kamata ba. Amma misali kana raye sai tsufa ya kama ka, tsufa ya kama ka, sai kuma bayan ka tsufa sai dukiya ta zo, ko kuma bayan ka zama tsoho tukub sai wani yaron ka ya taso mai hali, shi kuma Allah ya bashi kuɗi. Kai lokacin da kai rayuwarka baka zama mai kuɗi ba, amma shi ɗan naka yana da kuɗi. To ya halatta kai niyaba ka ba da wakilci ka ce aje a yi ma'aikin haji, ko bai halatta ba? To nan malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ya halatta saboda a wakilci a bisa aikin haji abu ne mai kyau. Amma dai asali a cikin wakilci a cikin aikin haji, ana yi wa mutum aikin haji ne idan ya mutu bai aikin haji ba. To shi ne kamar hajji na Shubruma, wani hadisi, hadisi Shubruma, wani ne ya yi aiki, ya yi niyyar aikin haji lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama. An zo yin ihrami sai aka jina cewa labbaik Allahumma an Shubruma, ya Ubangiji amsawarka a madadin Shubruma. Sai manzo ya tambayi wannan mutumin, waye Shubruma ɗin nan? Sai ce ai wani ne ya rasu bai aikin haji ba. Sai manzo ya tambaye shi, shi mai aikin hajjin, kai aikin haji, kai wa kanka aikin haji? Sai ce a'a, shi bai ba. Sai manzo ya ce masa ka fara yi wa kanka aikin haji, sannan ka yi wa Shubruma aikin haji. To almuhim, wannan mas'ala ta wakilci akan aikin haji mas'ala ce da aka yi saɓani a tsakankanin malamai akan halaccin haka da rashin halacci. Duk wanda ya duba wato littattafai na fiƙihu zai ga wannan mas'ala an yi bayaninta daki-daki. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fi anwa'il wakalati, a cikin nau'o'i na wakilci. Yace wa hiya nau'ani, a sani wakilci ya kasu gida biyu. Al-awwalu tafwidun am, gamamman wakilci shine tafwidun am, gamamman wakilci. Sai ce fa yadkhulu tahtahu jami'u ma tasihhu fihi an-niyaba, ma tasihhu fi niyaba. To a ƙarƙashin gamamman hukunci, dukkanin abin da wakilci yake inganta a cikinsa to zai shiga ƙarƙashin wannan. Min al'umuril maliya, daga cikin al'amura na dukiya, wannika, da abin da ya shafi aure, wattalaq, da abin da ya shafi saki. Ana yin wakilci a cikin duk abin da ya shafi dukiya, siye da siyarwa, a shufa, ijar, komai da komai. Da abin da ya shafi dukiya ana yin wakilci a ciki. Sannan ana yin wakilci a cikin aure, ana yin wakilci a cikin saki da wani haka. Illa ma yastasnihi al-mufawwid min al-ashiya, sai dai abin da shi mai yin wakilci din zai togace shi daga cikin abubuwa. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce la yasihhu tafwidul am, gamamman wakilci baya inganta. Amma a mazhabar Malikiya gamamman wakilci yana halatta. Athani, nau'i na biyu daga cikin nau'o'in wakala, taukilun khas, shine keɓantaccen wakilci. Fa yaktasu bima ja'ala al-mukilu al-wakila, to shi wannan sai ya keɓanta da abin da shi mai wakilci ya sanya wakili a kai, min qabdin, na daga karɓa, au bai'in, ko cinikayya, au khisamin, ko husuma, au gairi zalika, ko wani haka. Fa idza wakalahu ala al-bai'i, idan ya wakilta shi akan Cinikayya, siye da siyarwa, wa ayyana lahu thamana, kuma ya ayyana masa kuɗi, lam yajuz lahu an yabi'a bi aqalla minhu. To bai halatta ga shi wanda aka wakilta ta ɗin ba ya sayar da wannan abin da mafi ƙaranci daga kuɗin da aka ayyana. Wa in wakkalahu alal bai'i mutlaqan, idan kuma ya wakilta shi akan cinikayya sake ba kaidi, bai masa haddi ba, bai masa iyaka ba, ya ce gashi nan ka siyar, lam yajuz, a bi halatta ba an yabi'a bi ardin wala nasi'atin wala bima duna thamanil mithli. To bai halatta ya siyar da shi da wato haja ba, ko abu sa jinkiri, ko kuma da kuɗin da yake ƙasa da kwatankwacin farashin wannan. Khilafan li Abi Hanifa, saɓanin Abu Hanifa. Ana idan an baka wakilci sakakke, to ba ci aka kai yadda kake so ba, dole ka bi shari'a. Don haka idan abin nan ana sai da shi 500 biyar, duk kwatankwacin irin wannan kayan naira 500 biyar ake siyarwa. To in an baka wakilci, sakakken wakilci, saki ba ƙaidi, bai halatta kai ka zo ka sai da shi daga mafi ƙarancin wannan ba don ka haɗa kuɗin, ba haka ake ba. Sai ka siyar da shi da kuɗinsa, kada ka siyar da shi 450 misali ko 480, a'a, 500 biyar ɗin da za ka siyar. Wannan shine ra'ayin mazhabar Malikiya. Amma Imamu Shafi'i ya ce in aka baka sakakken wakilci, kawai maslaha za ka duba, musamman idan ka ga kasuwa ta ɗan cije, kai kana son kuɗi su zo, to za ka iya ɗan sakin farashi kaɗan don kai sauri ka siyar. A wajen Abu Hanifa kenan. Amma Malikiya suka ce in an baka sakakken wakilci, to sai ka duba kwatankwacin yadda kayan nan suke tafiya a kasuwa, kai ma haka za ka yi, kada ka sauko daga haka. Sai ce wa in azina lahu, idan kuma mai wakilci yayi wa mutum izini an yabi abi ma yara, ya siyar da wannan abin da abin da yake gani, wa kaifa ma yara, kuma duk inda ra'ayinsa ya masa kawai ya siyar, to jaza lahu zalika kullahu, to ya halatta gare shi ya sayar da abin haka duk yadda yake so. Misali, in yana ganin cewa maslahar shine a saki kayan a rage farashi watakil domin a je a ƙara kawo wani, to ya halatta gare shi. Wa yajuzu lil wakili, hakan nan wakili, wal wasiyi, da wasiyi, ya halatta gare su an yashtariya li anfusihima, su siya wa kawunansu, min malil mukili, daga dukiyar wanda ya wakilta su, wal yatimi, da kuma dukiyar marayu, duk ya halatta su yi, idza lam yuhadiya anfusahuma, amman idan ba su san kai ba. San kai shine ga dukiya ga uwar kuɗi, ba a taɓa uwar kuɗi ƙa'ida, amma da yake an saka ma mara, kawai sai mutum ya dinga facaka. Wannan shine halin da yawa daga cikin matasanmu. Idan aka ɗora mutum a cikin harka, baya tunanin cewa wannan ga uwar kuɗi, ga abin da ake sa ran shi zai samu riba, ga iya yadda ya kamata ya yi al'amuransa. Kawai shi yana shi yasa na taɓa cewa da yawa daga cikin mutanen musu faha'u ne, saboda safihi a cikin yaren shari'a shine ko wanda bai iya sarrafa dukiya ba. To don haka idan aka wakilta ka, ya halatta ka ci, ba za ka zauna da yunwa ba, ga kuɗi kana gani a gabanka, amma bil ma'arufi, abinda za ka ci, ka ci da ma'aruf. Ya halatta ka sa sutura, amma ba ta kece raini ba, shi ma bil ma'arufi. Idan yadin 500 biyar shi ne zai maka, ka siyo yadi huɗu 500, kaga 2,000 kenan. Ka je ka yi ɗinki na 350 ko 400.
Ka sai takalmi soso soso nawa ne? Eh, 2,000. Ka sai tashi kafiya naci. In haka shine zai maintain ɗin wannan dukiyar, to haka ya kamata ka dinga yi. Amma malam, dududu jarin naku bai fi miliyan 10 ba, shiga ɗaya ka ga mutum ya sa kamar 250,000 a cikin kai kanka kasa. Wannan ba shi da hankali, safihi ne wannan. Nan da nan a siyo mashin irin ɗan caji ɗin nan, an zabtare miliyan 1 da wani abu, sai ka ga jari yana dukawa. To kaga wannan duka yana da kyau a tsaya a yi lissafi a cikin al'amura. In aka ce kai wakili ne, ya halatta ka yi wani abu, amma kada ka so kanka. Wa mana'ahu Shafi'i, to Imamu Shafi'i ma ya ce bai ma halatta kai tasarrufi a ciki ba. Wa qala huwa mardudun, ya ce wannan abun mayarwa ne kawai, an baka dukiya, ka kula da dukiyar. Sai ce wa in wakalahu alal khisami, idan kuma ya wakilta shi bisa husuma, lam yakul lahu an yaqirra anhu, bi halatta gare shi ya tabbatar masa da wani abu ba, illa in ja'ala lahu zalika fi tawkil, sai dai idan shi wanda ya wakilta ka din ya ce eh, idan aka zo wajen tabbatar da abu na yadda ka tabbatar da shi, to a lokacin. In kuma bai gaya masa haka ba, to kada yi wannan husuma din, kamar rigima, rigima ta fili, rikici na kuɗi, rikici na shago, a gane an je police station ko an je kotu. To duk irin wannan, kai ka wakilta wani, to a nan wajen wakilin da ka wakilta, to bai kamata ya tabbatar da wani abu a madadinka ba sai ya tambaye ka. Akwai waɗansu 'yan azarbaɓi, kai wakili ne, ana rigima sai ka zo ka ce ka yi kaza haka kawai ba tare da shawara ba, to wannan ba daidai ba ne. Wa ƙala Shafi'i, Imamu Shafi'i ce la yajuzu al-iqraru alaihi, baya halatta tabbata yin kirari a kansa. Wa in ja'alahu lahu, ko da ya ba shi damar yin hakan, to bai kamata yi kirari ba. Wa qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce yajuzu, ya halatta, wa in lam yaj'al lahu. To kaji shi kuma Abu Hanifa ya wuce ba, astaghfirullah, ya zamo ya saba wa Maliku, ya saba wa Shafi'i anan. Sai ce wala yajuzu lil wakili an yukila gairahu, bai halatta ga wakili shi ma ya wakilta waninsa ba, illa in ja'ala lahu mukilu zalika, sai dai idan wanda ya wakilta shi ya ce to idan baka da sarari, baka da sukuni, to ka wakilta waninka. Aw yakunu tawkiluhu aman, ko kuma wakilta wasa ya zamo gamamman wakilci. Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi ma yabtulil wakala, a cikin abin da yake bata wakala. Yace wa huwa shay'ani, ita shi wakilci yana ɓaci. To menene yake bata shi? Allah ya ce abu biyu ne yake bata wakilci. Mautul mukili, shi wanda ya ba da wakilci din ya zama yayi wafati. Bi khilafin fil mazhabi, akwai saɓani a cikin mazhaba. Wasu suna ganin ko da wanda ya wakilta wani yayi wafati, to wannan wakilcin zai iya tafiya saboda akwai magadansa. Wa azlul wakili, da kuma tuɓe wanda aka wakilta ɗin, shi wakili kenan, a ce an cire shi, shi wanda ya wakilta ce ya cire shi, to shi kenan wakala ta ɓaci. Waqtulifa, an yi saɓani, hal tabdulul wakalatu bi nafsil asli aw al mauti, shin da zarar an kwaɓe mutum daga wakilci ko kuma wanda ya wakilta shi ya mutu, da zarar haka shikenan wakilcin ya ɓaci, ƙabla an yi alamar wakilu bizalika, ko an yi ulamar wakilu bizalika, yu'allamar wakilu bizalika, kafin a sanar da shi wakilin da wannan, aula tabdulu, ko kuma a'a wakilcin baya ɓaci hatta ya alamar wakilu bizalika, har sai wakilin ya san eh cewa wanda ya wakilta shi ya mutu, ko kuma a'a wanda ya wakilta shi ya kwaɓe shi. To shi ma saɓani ne. Wasu suka ce a'a, da zarar an kwaɓe shi ko kuma da zarar wancan ya mutu shikenan wakilci ya ɓaci. Wasu suka ce a'a, Ba da zarar haka ba ne, sai an zo an sanar da shi wane wane fa ya mutu, shikenan. Ko kuma a zo a sanar da shi cewa an cire ka, to shikenan. Wa idza ibtada al-wakilu al-khisama fi majlisin, idan wanda aka wakilta akan wani abu ya fara yin husuma a cikin wajen zama, wani majalisi aw majalisai ko majalisi guda biyu, lam yakul li mukilihi an ya'zilahu, to bai kamata wanda ya wakilta shi ya kwabe shi daga cikin wakilcinsa ba, illa bi izni khasmihi, sai da izinin abokin husumarsa. Wa tabdulul wakalatu idza zalat muddatuha. To banda waɗannan abubuwan guda biyu, daga cikin abin da yake ɓata wakilci idan wato mudda zamanin da aka sanya wa wannan wakilcin yayi tsaho, nahwa sittati ashhuri, kamar wata 6, illa an yaj'alaha ala dawam, sai dai lokacin da aka ba da wakilcin mutum ya ce kai wakili ne akan abu kaza a bisa dawwama, matuƙar muna raye kai wakili ne akan kaza. Aw takunu ala amrin muayyan, ko kuma wakilcin ya kasance a bisa wani lamari ayyananne. Fala tabtulu, to wakilcin baya ɓaci hatta yanqadi, har sai wannan ayyanannen al'amarin ya ƙare. To idan ya ƙare shikenan, to wakilcin ya tsaya shi ba. Al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, tajuzul wakalatu bi ujratin wa bi ghairi ujra. Ya halatta ai wakilci da lada ko kuma ai wakilci ba wani lada da za a ba mutum, duk ya halatta. Sai ce fa in kanat bi ujrati, idan wakilcin ya kasance an shirya shi da lada, fa hukmuha hukmul ijarat, hukuncinta shine hukuncin sauran ayyuka na kwadago. Wa in kanat bi ghairi ujrati, in kuma ta kasance an kullata babu lada, fa huwa ma'rufun min alwakili, to wannan abin sani ne daga wanda aka wakilta. Walahu an ya'zila nafsahu, to shi wanda aka wakilta zai iya cewa ya cire kansa, illa haythu yamna'u mukiluhu min azlihi, sai fa a lokacin da shi wanda ya wakilta shi ya ce shi bai yadda ya kwaba kansa ba ko bai yadda da kwabe shi ba. Al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi ikhtilafil mukili wal wakil, a cikin saɓanin mai wakiltawa da wanda aka wakilta. Domin wani zaman akan samu saɓani. Sai ce fa idza qala al wakilu, idan shi wanda aka wakilta ya ce qad dafa'atu ilayka, ya gaya wanda ya wakilta shi ya ce haƙiƙa na baka wannan abin da ka wakilta ni a kansa. Wa ankara zalika al mukil, shi kuma wanda wakilta yayi inkari ya ce a'a baka bani ba. To fal qawlu qawlul wakili, to maganar wanda za a karɓa shine shi wanda aka wakilta din da ya ce na baka, to shi maganarsa za a karɓa ma'a yaminihi, tare da rantsuwarsa. Wa in dala zaman, idan zamani kuma ya tsaho, fala yamina alaihi, to ba sai ya rantse ba. Wa idza qabada al-wakilu shay'an, idan wakili wanda aka wakilta kenan ya karɓi wani abu, fadda'a talafahu, sai yayi da'awa cewa wannan abun ya riga ya lalace, ba da qabdihi, bayan ya karɓe shi, lam yabra'i dafi'u ilaihi a illa bi bayyinatin ala daf'i, to shine wanda ya bayar din ba zai kuɓuta ba sai fa da dalili mai ƙarfi wanda yake nuna cewa eh lallai ya ba da wannan abu. Wa idza ikhtalafa, idan suka yi saɓani, hal wakalahu amla, shin ya wakilta shi akan abu ko bai wakilta shi ba? Faqala, sai ya ce wakalta ni, ka wakilta ni. Wa qala al-akharu, ɗayan kuma ya ce ma wakaltuka, a'a ban wakilta ka ba. Fal qawlu qawlil mukili, to magana wanda za a karɓa shine maganar wanda ya wakilta ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, za mu sa aya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. In Allah ya nuna mana sati mai zuwa, za mu shiga babi na 9 akan algasbu insha Allah. Ƙwace kenan. Kaga ya zama na mas'ala ta ƙwace, to za mu tattauna ta a fiƙihunce. Yawa, Allah ya sa mu dace.